Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Sana da Hanash na kwance rabin jikinta a jikinsa, hannunsa cikin kanta, ya ce, "Kin zama jigon rayuwata, ke ce farin cikin raina. Allah ya bar mu tare har rai da mutuwa." Ta ce, Allah ba zai taɓa barin mu tare ba, komai tsayin lokacin da muka ɗauka tare, dole lokaci da ranar rabuwa na nan zuwa. Ni dai ina baka shawarar ka zama mutum mai ɗaukar kaddara da kuma dauriya kamar yadda ni ma na yi, ka zama mai kawar da kai akan wasu abubuwa na rayuwa, domin wanda baka taɓa tsammanin zai yi maka ba shi ke yi maka, walau alkhairi ko kuma sharri. Don Allah ka kasance mai kyakkyawar zuciya. Don kaddara mummunan abu ce mai matuƙar ƙarfi, haka rabo yana da tauri don har ya fi dutse da ƙarfe tauri. Kar ka taɓa raina mutum ko ka wulaƙanta shi don baka san ranar da zai iya yi maka a duniya ba. Ya ce, wallahi Allah ban ga kalan ƙaddarar da za ta iya raba ni da ke ba. Ko da baƙar ƙaddara ce sai dai ta gan mu tare ta kuma bar mu tare. Insha Allah mutuwa ce kaɗai za ta iya shiga tsakanina da ke har ta yi nasarar raba ni da ke. Ta ce, Hanash kenan, rashin sani ya fi dare duhu. Kaddara wata aba ce wacce ba mu ne muke zaɓar ta ba, ita ce ke zaɓar mu. Idan kuma aka yi rashin sa'a ta taɓe ka ta kuma zo maka a baƙar ƙaddara, dole ka yi haƙuri ka amshe ta. Kar ka kasance ɗaya daga cikin masu girman kai, izgilanci, gori da kuma wulaƙanci. Don dukkaninsu taɓaɓɓu wulaƙantattu ne. Kar ka zama mai taƙama da zunzurutun rashin mutunci, rashin kunya da fitsara. Dan ba sa kai mutum ga komai sai da na sani da kuma nadama. Ya ce, please ki yi shiru, kina sa ni tsorata wallahi. Ta ce, kullum kuma koyaushe muka kasance da kai, ba zan taɓa gajiya da baka amanar ɗana ba. Don Allah ka yi min alƙawarin zaka kula da shi sosai. Zaka riƙe shi, ba za ka taɓa bari ya yi kukan maraici da kewar mahaifiyarsa ba. Ka yi min alƙawarin za ka ba shi ingantacciyar tarbiyya ta addinin Islama, za ka sa shi ya zamo abin alfahari ga al'umma. To na ji, zan kuma yi yadda kika ce insha Allah. Za ta kuma yin magana, ya yi saurin dakatar da ita. Haka dai suka gama soyewarsu kamar yadda suka saba. Sana na kwance a kan gado, hannunta duka biyu a saman cikinta, tana kuka wiwi kamar ranta zai fita. Duk duniya a halin yanzu ba ta da matsala ko damuwa da ta wuce ta cikin jikinta. Ji take yi ko da duk duniya za su taru ba za ta iya ba da ɗan nan nata ba, don ita kanta ba ta san irin mugun son da take yi masa ba. Faɗi take, wallahi ni ma ina son sa, ba zan kuma iya rabuwa da shi ba. Don Allah kar ku raba ni da ɗana, ni ma ina son sa, ina matuƙar buƙatar sa kusa da ni. Idan kuka raba mu kun shiga haƙƙin mu, don Allah ku bar mu tare. I love him, I really love him, ta faɗa cikin matsanancin kuka, yayin da hannunta ke kan cikinta kamar za a ƙwace mata shi. Dama haka uwa ke son ɗanta? Ashe dama don haka ake cewa tun a ciki uwa take sabawa da ɗanta da gaske ne? Haka zafin ɗa yake, haka kowa yake jin son ɗansa. Wallahi ba zan iya ba da kai ba, I can't, ta faɗa tana girgiza kanta. Wallahi ko da kowa da komai da ke duniya za su ƙi ni, ban damu ba kamar ina tare da kai. Idan kai ma na rabu da kai kamar yadda na rabu da Aryan, ban yi maka adalci ba. Kai ɗana ne, jinina ne kai, ni kaɗai ce mahaifiyarka, ba za ka taɓa samun wata uwar ba bayan ni, ni kaɗai kake da ita a doron ƙasa. Duk wanda zai so ka to a bayana yake, ko shi kansa mahaifinka bai kai ni son ka da shakuwa da kai ba. Gaskiya ba zan iya ba da tilan ɗana ɗaya tak a duniya ba. Bayan ban sani ba ko daga kanka nima ba zan ƙara haihuwar ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru, rashin sani ne yasa na amincewa tun a farko. Amma yanzu ba zan iya ba wa kowa kai ba. Ta faɗa cikin gigitaccen kuka tamkar an halicce ta ne don ta yi kukan, yayin da hannunta ke kan cikinta. Bayan Hanash ya dawo yake ce mata, ni fa maganganun da kike faɗa wasu lokutan suna matuƙar bani tsoro wallahi. Hanash ya faɗa yana kallon Kulut da ke zaune kusa da shi a saman sofa a falo. Cikin rashin fahimta ta ce, maganganu kuma waɗanne irin maganganu kenan? Ban gane waɗanne irin maganganu ba, bayan kullum sai mun yi maganar nan da ke, ko kina nufin su ma baki san da su ba ne? Ta ce, ba za ka gane ba ne. Ya ce, sai dai idan ba a yi min bayani yadda zan gane ba, ko kuma ba a so na gane ɗin. Maganar cikin jikinki da muke yi kullum mana. Na manta, ɗan tuna min please. Ke fa haka kike wasu lokutan sai ki rinka yin abu kamar mai aljanu. A yi magana da ke daga baya ki zo ki ce wai baki san an yi ba. Ka san fa mai ciki kuma ka san yadda abin yake. Hancinta ya lakuce tare da cewa haka ne fa ko? Ta ce yau saura kwana nawa EDD ɗinki? Ta ce saura kwana 3. Ya ce kin san me yake bani mamaki?
A'a, sai ka faɗa. Wallahi kwata-kwata baki kama da mai ciki ba. Wasu lokutan ma 'yan alamun ciki da masu ciki ke yi ke baki da ko ɗaya. Wasu lokutan ɗan cikin ki baya motsi. Wasu lokutan kuma sai na gan shi ɗan ƙarami, wasu lokutan idan na taɓa sai in ji kamar ba ciki ba ne. Wasu lokutan kuma da an ganki babu tambaya an ga alamar mai ciki ƙarara. Abin yana matuƙar bani mamaki da ɗaure min kai. Wata mahaukaciyar faɗuwa gaban Kulut ya yi. Sosai tsoro da fargaba suka fito ƙarara a fuskarta da jikinta. Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Maybe saboda problems ɗina ne, kuma ka san da shan mahaifa fa aka yi min." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Ya ce, "Oh, haka ne fa, na manta ne." Ganin tana niyyar miƙewa ya ce, "Ina kuma zaki ce?" Fuska ta yamutsa ta ce, "Na gaji da zaman nan ɗin ne, so nake na koma kan gado na ɗan miƙe." Ta faɗa tana nufar bedroom ɗin Sana, da sauri ya miƙe tare da cewa, "Okay, mu je mu miƙe tare ko?" "A'a, ba sai ka je ba, ka yi zaman ka." Ya ce, "A'a." Yana ɗaukar ta tare da nufar bedroom ɗin gadan-gadan. Sosai gaban Kulut ya shiga dukan uku-uku don ta tabbatar Sana na cikin bedroom ɗin kuma a kwance take akan gado. Mutsu-mutsun ƙwace kanta ta soma yi, ya riƙe ta gamgam yayin da yake ci gaba takawa zuwa bedroom ɗin. Yana gab da shiga wayarsa ta soma ringing, jin ringing ɗin Papu ya sa shi ajiye ta a hankali, ya nufi wajen ya ɗauka. Yana yin picking Papu ya ce, "Mutanen nan masu kwangila sun kira ni yanzu, sun ce sun turo maka sako ta Gmail." Da sauri Hanash ya ce, "Allah ya sa sun ba mu, yanzu fa shekara ɗaya kenan muna neman kwangilar nan." "Amin ya Allah, dan ni har na haƙura ma," Papu ya faɗa. Ya ce, "Bari in duba to." Jikin Hanash na rawa, ya nufi ɗakin da yake aiki a cikin gidan, ya shiga ya duba system ɗinsa. Sujada ya yi, ya shiga yi wa Allah godiya. Hannunsa na rawa ya kira Papu ya shaida masa an ba su, amma suna neman su yau a Abuja. Cikin matsananciyar murya da farin ciki Papu ya miƙe tsaye ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi ban taɓa zaton za a ba mu kwangilar nan ba." Papu ya faɗa cike da tsantsar farin ciki. "Yanzu zaka tafi Abujan kenan? Ashe tun ƙarfe 10 na safe suka turo saƙon ban gani ba. Gashi yanzu ƙarfe 5 na yamma, amma babu damuwa, jirgi zan hau. Allah ya tsare ya kiyaye hanya, amin ya Allah." Sosai suka tattauna, kana Hanash ya kashe wayar, ya juya ya kalli Kulut da ke tsaye a gefensa don fasa shiga bedroom ɗin ta yi. Ya ce, "Abuja zan tafi yanzu, amma gobe zan dawo insha Allah. Idan ba za ki iya kwana a gidan ke kaɗai ba, ki shirya driver ya kai ki gidan Abu ko Papu." Murmushi ta yi masa tare da yi masa addu'a, ya amsa da amin. A gaggauce Hanash ya shirya ya fita zuwa Abuja. Duk abin nan da ake yi Sana na bedroom tana kuka. Gaba ɗaya hankalin Sana ya tafi. Bata ji motsin shigowar Kulut ba, ganin tana kuka ya sa Kulut ƙarasowa a kiɗime. "Subhanallah, me ke daminki? Ko naƙudar ce?" Banza ta yi mata. Dan duk duniya babu wanda take jin haushi sama da Kulut a halin yanzu. Cikin tashin hankali Kulut ta ɗago ta tana cewa, "Na shiga uku, kukan me kike yi ne mai Sana?" Ko kallon inda take Sana bata yi ba. Ta ce, "Dan girman Allah ki taimake ni ki sanar da ni abin da ke damunki." Still ta yi mata shiru, ko in kira Papu da doctor ne, dan kar Kulut ta dame ta da tambaya, dan ta san muddin bata yi magana ba, to ba ƙyale ta za ta yi ba. Don haka ta ce, "Yunwa nake ji kuma ba na son cin abincin." Murmushi Kulut ta yi tana zama kusa da ita, kana ta shiga rarrashinta tana lallaɓa ta. Tare da tana kwantar mata da hankali sannan ta miƙe ta shiga kicin, ta haɗo mata fruit salad da madara ta kawo mata. Da kanta ta bata a baki har ta shanye tas, sannan ta ɗauki kwanon ta fita. Sana ta bi bayanta da kallo cikin tsantsar tausayawa, hawaye na kuma zubo mata. Dawowa Kulut ta yi ta shiga gyaran gadon tana yi wa Sana hira. Har ta gama gyara ɗakin tas, kana ta shiga ban ɗaki nan ma ta wanke tas ta haɗa mata ruwan wanka. Ita kama ta ta kai ta har cikin ban ɗakin ta jawo mata ƙofa, sannan ta dawo ta canja mata bedsheet ta fito mata da kayan da za ta sanya. Bayan Sana ta fito ta shirya Kulut ta kalle ta tace, "Me kike so a dafa miki?" "Babu komai, karki damu." "A'a, dan Allah ki faɗa min abin da kike son ci, kin ji? Allah ban son cin komai." Bata ƙarasa faɗa ba suka ji ana sallama a falo. Cikin tsoro suka kalli juna, Sana ta ce, "Kamar Hanash ko?" "Ba Hanash ba ne. Ke har yanzu baki san muryarsa ba? Baki gama tantance muryar mijin naki ba kenan?" Baki ta taɓe tare da cewa, "Na zata shi ne da na ji muryar namiji." "A'a, shi baya nan, yayi tafiya." "Yaushe yayi tafiyar kuma ina ya je?" Bata ɓoye mata komai ba. Ta faɗa mata dukkan abin da ta gani ta kuma ji. Baki ta kuma taɓewa ba tare ta ce komai ba. Kulut ta fita zuwa falo, Sana ta kwanta a kan gado, ta rufe idanuwanta tana tunanin mafita, don har ga Allah ba za ta iya ba da ɗanta ba. A haka ma yana ciki ba tare ta gan shi ba take yi masa irin wannan mugun son, to ina kuma ga ya fito ta gan shi ido da ido, ta faɗa cikin ranta. Kulut ta dawo ɗauke da kayan wanki da guga, ta ce yanzu nan aka dawo da su, ta faɗa tana ajiye kayan a saman gado. Kana ta buɗe wardrobe ta fiddo gaba ɗaya kayan ciki ta shiga shiryawa tana jera su.
Yayin da take ta yi wa Sana hira, Sana kam shiru ta yi, ta kafe ta da ido, cikin ranta tana tsananin jin tausayin Kulut. Har Kulut ta gama ta fita, Sana ba ta yi magana ba. Kulut na fita, Sana ta fashe da matsanancin kuka. Kulut na ɗakin ta zaune a saman sallaya bayan ta idar da sallar isha'i, ta ji gabanta na mugun faɗuwa. Cikin karaya ta miƙe. Bayan ta gama ta ninke hijab ɗin ta nufi ɗakin Sana yayin da gabanta ke ci gaba da mugun faɗuwa. Wayan ta ga bedroom ɗin babu kowa. Falo ta koma ta zauna, a tunaninta tana ban ɗaki ne. Sosai gaban Kulut yayi ta faɗuwa yana dukan uku uku. Cikin fargaba ta miƙe ta koma bedroom ɗin Sana. Still babu kowa. Bakin ƙofar ban ɗakin ta ji ta ɗan ƙwanƙwasa ta ce, "Wai me kike yi ne tun ɗazu?" Shiru Kulut ta ji, a ɗan tsorace ta tura ƙofar. Dan a zatanta ko ta fara lebo ne. Wayam ta gani a ciki babu Sana, cikin tashin hankali Kulut ta fito, duk ilahirin jikinta rawa yake yi. Ta fara duba ko ina na gidan amma babu Sana, babu alamarta. Duk gidan babu inda Kulut bata duba ba, tana dubawa tana kuka, har store da ƙarƙashin gado da cikin wardrobe sai da Kulut ta duba amma babu Sana. Bedroom ɗin Sana ta dawo tana kuma duddubawa. Karab idonta ya sauka akan takarda da biro a saman madubi. Jikinta na karkarwa ta ƙarasa inda takardar take ta ɗauka ta shiga dubawa. I'm so sorry, my Kulut, for disappointing you. Ba da bakin da zan iya baki haƙuri, amma dan Allah ki yi haƙuri, na san na barki cikin baƙin ciki da damuwa mara iyaka. Magana ta gaskiya, ba zan iya baki kyautar ɗana ba har abada. Tun farko rashin sani ne yasa na amsa miki, yanzu ba zan iya ba. Ki yi haƙuri, my Kulut. Hannu Kulut ta ɗora a ka haɗi da rusa ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, shi kenan mai Sana ta gama tona min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na." Jikinta na rawa ta miƙe ta yi harabar gidan. Mai gadin gidan yana ɗakinsa ya fito da gudu jin ihun kukan Kulut. "Hajiya, lafiya kuwa?" Ta ce, "Wata ta fita." Cikin mamaki ya ce, "Hajiya, dama akwai wata mace ne a gidan nan bayan ke?" Dan tun abin da ya faru kan ɗaya mai gadin Kulut take taka tsantsan. Ba ta taɓa bari ya ga Sana ba. "Tambayar ka nake yi, wata ta fita daga gidan nan?" Ta faɗa cikin ihu da ƙaraji. Jikinsa na kyarma ya ce, "Wallahi Hajiya ban sani ba. Ina ɗaki na." Da gudu ta koma cikin gida ta ɗauko makulli. Daga ita sai doguwar rigar material da ɗan kwali ta faɗa mota ta yi waje da masifar gudu. Sannan a hankali yake tuƙin motar kasancewar dare ne kuma ga hadari ya haɗo sosai, don har an fara yayyafi. Sana da ke tafiya daga ita sai doguwar rigar material iri ɗaya sak da ta jikin Kulut, ita ma daga ita sai ɗan kwalin. Tana tafe tana waige-waige. Ga turtsetsen tsohon ciki na wata 9, a matuƙar razane take tafiya, hannunta saman cikinta tana kuka, tana tafiya tana cewa, "Na gwammace na rabu da kowa da in rabu da kai, na zaɓi kowa da komai ya juya min baya a kanka. Wallahi komai zai faru sai dai ya faru." Cikin nutsuwa yake tuƙin motar, kamar daga sama ta ganta a gaban motarsa, fitilar motar ta haske ta dal kamar da rana. Yayyafin ruwa yana sauka a kanta, a kiɗime yayi saurin taka birki don saura kaɗan ya taka ta. A tsorace jikinta na tsuma ta yi saurin kare cikinta don ta yi tsammanin bige ta zai yi. Cikin matsanancin firgici, tashin hankali a ruɗe ya ce, "Sana." Yana ƙoƙarin buɗe motar ya fito, idonsa ya sauka akan ƙatoton cikin da ke jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Lim yake maimaitawa. Ji yayi gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa, ya kuma tsinke da al'amarin mata. Cikin tashin hankali ya kifa kansa a jikin stiyarin motar, bai san lokacin da kuka ya ƙwace masa ba, dan ya fi kowa matsanancin halin baƙin ciki da takaicin da Aryan Samoli zai shiga. Ganin ya taka birki ya sa Sana juyawa ta yi baya da gudu ba tare ta san wanda ke cikin motar ba. Ganin an soma sheƙa ruwan sama ya sa Kulut yin fakin ta fito yayin da take ci gaba da rusa uban kuka. Kansa na kan stiyarin ya ɗauki wayarsa da ke caji ya yi dialing number Samoli. Sai ta kusa tsinkewa kana ya yi picking, jin ya ɗaga ya Salim cewa, "I'm sorry Aryan, na san idan na sanar da kai sai ka samu heartbreak, amma dole ne in faɗa maka." Shiru Aryan ya yi jin muryar Lim na rawa, cikin ransa ya ce, "Yanzu har akwai wani abu da zai kuma breaking heart ina? Aryan, yanzu na ga Sana cikin tashin hankali." Samuel ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake ya ce, "Me kake nufi?" "Yes Aryan, yanzu na ganta." Cikin rawar murya ya ce, "A yaushe?" Ya ce, "Yanzu nan na ganta mana." "To a ina?" Samuel ya kuma tambayarsa cikin zaƙuwa. Lim ya ce, "Gaskiya akwai matsala." Ji yayi gabansa yayi muguwar faɗuwa. Cikin rawar murya ya ce, "Matsala kuma? Wace irin matsala?" Sai da Lim yayi ɗan jim sannan ya ce, "She's pregnant." Dariya sosai Moli yayi, wanda rabansa da yin dariyar a duniya har ya manta, ya ce, "Impossible. Ya ma za a yi a ce Sana na da ciki, ina ta same shi, wane ne kuma ya yi mata? Aryan, ka san ba zan yi maka wasa da irin wannan maganar ba ko? Wallahi na ganta tana da ciki, wanda daga gani ma ta kusan haihuwa.
Wata irin mahaukaciyar razananniyar faɗuwa gaban Samoli ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sana da tsohon ciki, to waye mata ciki?" Ya faɗa tare da zubewa a ƙasan war. Take kwakwalwarsa ta tsaya cak, komai ya tsaya masa. Ya mamanta wane ne shi kansa. Ya nemi kuka kwata-kwata ya rasa. Ya ɗauki lokaci a haka kafin ya koma mayar da wayar kunnensa. Cikin rawar murya ya ce, "Ɗauko min ita." Ba tare Lim ya yi magana ba ya kashe wayar tare da ɗago kansa. Dan tun da ya kifa kansa bai ɗago ba. Ganin bata wajen ya sa Lim saurin fita daga cikin motar. Ya soma dudduba gurin tare da kiran sunanta. Kulut da ke gudu tana kuka tamkar ranta zai fita ya hango, aiko da gudu ya nufe ta, yana isa ya riƙe hannunta tare da cewa "Sana." A tsorace Kulut ta juya tana kuka, ganin Kulut ce ba Sana ba ya sa shi saurin sakin hannunta dan ya san ita ɗin matar aure ce. Ya ce, "Ki yi haƙuri, na ɗauka Sana ce." Ba tare ta yi masa magana ba ta ci gaba tafiya, da sauri ya sha gabanta dan ya ɗauka ita ya gani tun farko. Kasancewar kayan jikinsa iri ɗaya ne sak da na Sana, ya ce, "Kulut, lafiya haka cikin daren nan? Ga ciki gashi kuma an fara ruwan sama." Cikin kuka ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Idan da damuwa ki shiga mota na mai da ke gida." "A'a, ni ma ga mota ta can," ta faɗa tana barin wajen. Bayan ta yabi da kallo ganin yadda ta haukace tana faman kuka. Cikin sanyin jiki ya koma cikin motarsa. Cikin nutsuwa ya sake kiran layin Samoli. "Tana ina?" Shine abin da Moli ya faɗa. Ba ita bace, Kulut ce ashe. Tsaki Moli ya ja tare da kashe wayarsa ba tare da yayi magana ba. Kulut na dube-dube tana ci gaba da kukanta. Ta hangi Sana durƙushe da fada ciki tana ta faman haki. Cikin tashin hankali Kulut ta nufe ta har ta isa gab da ita, Sana bata sani ba. "Sana," ta kira sunanta a hankali. Cikin tashin hankali Sana ta ɗago kanta. Ganin Kulut ya sa ta dafe cikinta, ta riƙe cikin gamgam tamkar za a ƙwace mata shi. Ta soma yin baya tana girgiza kanta. "Ki yi haƙuri Kulut, don Allah kar ki raba ni da ɗana. I'm his biological mother. Rabuwa da shi tamkar rabuwa da numfashina ne. Ina son shi nima, ba zan iya rabuwa da shi ba. Ba zan iya baki ba. Babu mai iya yin kyautar ɗaka cokam sai Allah." Cikin matsanancin kuka Kulut ta miƙo hannu tana ƙoƙarin riƙe Sana. Cikin zafin nama Sana ta yi baya tamkar wuta ke shirin taɓa ta. Ta ce, "Baki san zafin ɗa ba ne, baki san so da shaƙuwar da ke tsakanin ɗa da uwa ba, baki san ciwon ɗa ba, shi yasa har kike tunanin zan iya baki kyautar ɗana. Tun farko rashin sani ne yasa na amincewa, amma yanzu ba zan iya ba Kulut," ta faɗa cikin rashin nutsuwa tamkar mahaukaciya. Cikin ɓacin rai Kulut ta kifa mata gigitaccen mari guda biyu a jere. Ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Waye ya cuce ni? Waye kassara min rayuwata? Kuma wane ne ya mayar da ni haka? Waye ya yi min sanadiyar rashin haihuwa har abada? Waye ya ja min dukkan abin da ya same ni? Waye ya yi min sanadin da ba zan san zafin haihuwar da ɗan ba? Ke ce wacce kika kassara ni Sana, kika cuce ni, kika kuma ja min dukkan abin da ya same ni. Amma yau ke da bakin ki kike cewa saboda ban san zafin haihuwa da ɗa ba." Cikin masifa Sana ta ce, "Eh, na faɗa ɗin baki san zafin haihuwa da ɗa ba. Ai ba ƙarya na yi ba, ko kin san zafin haihuwar ne? Zan kuma iya maimaitawa a gaban kowa muddin akan abin da ke ciki na ne. Cewar baki san ciwon ɗa ba, ba ni na ja miki ba, saboda a ranar ma sai da na ce miki ba zan yi bal ɗin ba, kika matsa min sai da na yi, ba ni na ɗora miki ba, wannan ita ce taki ƙaddarar kamar yadda ni ma tawa ƙaddarar take a haka. Idan kin ce ni na ja miki, kenan ni ce na ɗora miki ciwon. Mutum bai isa yi wa mutum komai ba face abin da Rabbi ya yi nufi akan bawansa. Na san dai tabbas ni ce sanadi, amma ni ma ai na rabu da komai da kowa nawa akan ki. Na rabu da farin cikin duniya da rayuwata. Na sallama miki kaina. Wallahi tallahi ko da duniya za ta tashi ba zan taɓa baki abin da ke ciki na ba, dan na fi son sa fiye da komai da kowa. In banda ba za ki taɓa haihuwa ba, da na ce ki bari idan kika haihu ko kika yi ciki ki ji idan za ki iya ba wani. To amma ke ba za ki san zafin haihuwar ba." Kafin ta kuma cewa wani abu, Kulut ta kuma kifa mata mari tare da riƙe wuyar rigarta. Ta ce, "Kin cuce ni Sana, kin ci amana ta." Cikin zafin rai Sana ta ce, "Ki kashe ni ki huta," ta faɗa tana marin kanta da ƙarfi cikin masifa. Ta ce, "Ko da za ki shekara kina mari na, ko da za ki kashe ni sau 1000 in dawo, wallahi ba zan taɓa baki ɗana ba." Ta ce, "Sai da na gama gaya wa duniya da mijina sannan za ki yi min haka Sana. Ki duba cikin ƙwayar idon Hanash, za ki hango tsantsar farin cikin da yake ciki. Wallahi farin cikin sa ba zai taɓa kwatantuwa ba. Haka idan kika duba cikin ƙwayar idon mahaifanmu, nan ma za ki ga zallar murna da farin cikin su. Ki kalli Papu.
Dan Allah karki maye gurbin farin cikin su zuwa bakin ciki. Dan Allah karki zama sanadiyar kukan iyayenmu da takaicin su. Dan Allah karki watsa mana ƙasa a idonmu, karki ba mu kunya ki tozarta mu. Dan Allah ki taimake ni, ki rufa min asiri, ki bani shi ko da aro ne ba kyauta ba. Ni ce fa uludinki wacce kike son ganin farin ciki na da walwalata, wacce kika yi wa alƙawarin ba za ki taɓa barinta cikin damuwa ba, ba za ki taɓa barinta ta yi kuka ba, amma yau ga ni tsaye a gabanki ina kuka. A hankali Kulut ta zame ta zube a ƙasa gaban Sana tana fitinannen kuka ta ce, ki tuna girman alƙawari, ki duba soyayyarmu da shaƙuwarmu, ki duba girman Allah ki tausaya min. Dukkanin mu rashin sani ne wanda ya fi dare duhu ya sanya mu aikata hakan. Kamar mahaukaciya Sana ta dafe cikinta tana kuka ta ce, wallahi ni ma ina son sa, ba zan iya baki ba, ki yi haƙuri dan Allah. Shi yasa Hausawa ke cewa mutum sai Allah. Tabbas rashin sani ya fi dare duhu. Rashin sani ne ya sa ni yin hakan. Rashin sani ne ya sa ni aikata dukkan abin da aka aikata. Amma babu komai, na gode sosai. Kulut ta faɗa tare da miƙewa ta juya cikin kuka. Ita ma Sana juyawa ta yi da niyyar tafiya, amma sai ta ji ta kasa koda motsa ƙafarta. Tana ƙoƙarin ɗaga ƙafar tana ci gaba da kuka, ta ji wani irin ciwo lokaci ɗaya ya saukar mata. Marta da bayanta suka ɗau ciwo da zafi. Ƙugunta kuwa tamkar ana kakkarya mata ƙasusuwan wajen. Cikin azababban ciwo ta riƙe cikinta haɗi da yin razananniyar ƙara ta durƙushe a ƙasa. Cikin masifaffen tashin hankali Kulut ta dawo ta tallafe ta tana tambayar ta, lafiya mai Sana? Kanta ta shiga gyaɗawa kamar ƙadangarwa cikin matsananciyar azaba. Ta kasa koda furta kalma ɗaya ne. Jikin Kulut na rawa ta koma baya inda ta bar motar ta ta ɗauko ta dawo gaban Sana ta yi fakin. Da ƙyar ta kama Sana ta sanya ta a cikin mota ta yi asibiti da ita. Ta yi sa'a tana shiga harabar asibitin ta ga doctor ɗinsu yana ƙoƙarin shiga mota. Duk ilahirin jikin Kulut kyarma yake yi, yana tsuma. Cikin tashin hankali ta yi fakin ta fito ta nufi doctor, yana hango ta shi ma ya nufo ta a tsorace. Kulut, lafiya, me ke faruwa? Kasa yi masa magana ta yi, sai motar take nuna masa. Da gudu ya nufi motar, ta window ya leƙa ya ga Sana tana faman murƙususu tana salati da sambatu. Da gudu ya koma cikin hospital ya taho da nurses hari da gadon tura marasa lafiya. Babu wani ɓata lokaci aka ɗauke ta aka shiga da ita labor room. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade